Ga labaran yadda suke. Gwamnatin Najeriya ta ba wani kamfanin Amurka mai suna DCE dala miliyon 9, kwatankacin naira biliyon 13, domin ya taya ta kamun kafa da gwamnatin Donald Trump wajen janye zargin kisan kiyashin da aka ce ana yi wa Kiristoci a ƙasar. Shamsiyya Haruna ta haɗa mana wannan rahoto.
Wannan dai na daga cikin ƙoƙarin Najeriya na kare Kiristoci da kuma ci gaba da bawa Amurka haɗin kai wajen yaƙi da ta'addanci. Takardun da aka gabatar wa ma'aikatar shari'a ta Amurka sun nuna cewa Asta Legal, wani kamfanin lauyoyi da ke jihar Kaduna, zai yi aiki da kamfanin DCI a madadin mashawarcin tsaron ƙasar Nuhu Ribadu. Wannan yarjejeniya dai an cimma ta ne a ranar 17 ga Disambar bara, wadda wakilin Asta Legal Oyetunji Olalekan da na kamfanin DCI Justin Peterson suka sanya wa hannu. A ƙarƙashin sharuɗan kwangilar, DCI zai taimaka wa gwamnatin Najeriya ta hanyar Asta Legal wajen aiwatar da manufofinta na kare Kiristoci da kuma ci gaba da taimakawa Amurka wajen yaƙi da ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai a yammacin Afirka da sauran abubuwan da ke kawo cikas ga zaman lafiya. Wannan yarjejeniya dai ta zo ne daidai lokacin da ake faɗi tashin kawar da tunani ko kuma zargin cewa ana yi wa Kiristocin Najeriya kisan kiyashi. A daren ranar Kirsimeti, sojojin Amurka suka kai hari ta sama a jihar Sokoto da sunan ƙaddamarwa maɓoyar 'yan ta'adda masu alaƙa da ƙungiyar IS da ake zargi da yin aiki tare da ƙungiyar ta'addanci ta Lakurawa.
To muna a Najeriya, inda a yayin da ake tunawa da 'yan mazan jiya, gwamnatin tarayyar jihar da kuma ta ƙasa na ci gaba da karrama su a faɗin ƙasar, bisa irin namijin ƙoƙari da sadarkarwar da suka yi wajen ɗorewar ta dunkulalliyar ƙasa mai cikakken inci cikin lumana da haɗin kanta. Dr. Awwal Aliyu Abdullahi, sakataren ƙungiyar tsaffin sojojin Najeriya ne, ya yi mana ƙarin haske akan wannan karamci.
Wannan rana dai, kamar da kowa ya sani, rana ce da ake tunawa da 'yan mazan jiya wanda suka ba da rayuwarsu domin tabbatar da cewa wannan ƙasa ta mu ta Najeriya ta ci gaba da kasancewa ƙasa ɗaya mai al'umma ɗaya. Kamar yadda ka sani, a nan Najeriya an yi yaƙin basasa wanda hakan ya so ya kawo rabuwar ƙasar. Amma wayannan bayan Allah da suka haɗu suka ba da rayuwarsu cikin ƙuruciya domin tabbatar da cewa mu muna zaune lafiya, kuma ƙasar nan, kamar yadda ce, ta ci gaba da kasancewa Najeriya. Su waɗannan mazajen jiya su ne wannan rana take tunawa da su, take girmama su, ake gaya wa iyalansu, 'yan ƙasa da ma duk duniya cewa Najeriya bata manta da alheri da kyautatawa da nuna kishin ƙasan da waɗannan al'umma suka nuna ba, da suka tabbatar da cewa buƙatun raba ƙasar nan bai ci nasara ba. Wannan shekarar an sake wa shi wannan abun tsari, ya koma cewa ranar taya murna ga sojojin Najeriya waɗanda suke bakin aiki, a nuna musu cewa an san suna yi, ana musu godiya, kuma Najeriya tana tare da su.
Dr. Awal Aliyu kenan, tsohon sojin Najeriya. To wasu ƙarin mutum uku daga cikin waɗanda 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a cocin Evangelica ta ƙaramar hukumar Kabba na jihar Kogi sun shaƙi iskan inci, a yayin da ragowar 27 ke ci gaba da kasancewa a hannun 'yan bindiga. Ranar 14 ga watan Disamban bara, 'yan bindiga ɗauke da manyan makamai suka kai hari cocin, inda suka kashe masu ibada da dama tare da yin garkuwa da wasu gwammai. Tashar Global Channel ta ce biyu daga cikin waɗanda aka yi garkuwa da su sun mutu a hannun 'yan bindiga. Gwamnan jihar Tawa da ke arewacin jamhuriyar Nijar, Kanal Suleiman Ahmadu, ya sanya dokar haramta zirga-zirgar babura a ƙananan hukumomin Cintabaradan da Kawu saboda barazanar tsaro. Wata sanarwa da gwamnan ya rattabawa hannu ta ce matakin zai soma aiki daga ranar 22 ga wannan watan da misalin ƙarfe 12 dare. Hamisu Iliyasu, shugaban ƙungiyar matasan yankin Kawu, ya yi mana tsokaci a kai.
Kuma duka a jimilce muka ɗauka, sai mu ga wanga abu da gubernar abu ne wanda ya kamata mu yi godiya kuma mu kai gaisuwa, saboda duka abin da za ka yi da zirga-zirgar kasuwancin da zirga-zirga ta marasa lahiya da sauransu, duka yan akwai kwanciyar hankali ne da zaman lahiya ake yin shi. Kenan a gurguje, lalle yana da illa sosai fannin tattalin arziki da fannin lahiya ta al'umma. Ko kominikin mu komin ce wadda motoci ba su samun damar shiga kowane lungu, kowane sako. To mutane da wannan motuna ne suke amfani don su samu su kawo marasa lahiya likita wani lokaci, ko su samu su yi haraka ta balaguro da duka abin da ya shahi bunƙasar da tattalin arziki. Me sai mu ce in an ka diba a jimilce, abu ne wanda vraiment sai a ce zaman lahiya duka shina gaba ga waɗannan abubuwa.
Hamisu Iliyasu kenan, shugaban ƙungiyar matasan yankin Kawu a jihar Tawa. To a kanta janar na Ghana ya buƙaci mayan 'yan kwangila 35 da su dawo da kusan dala miliyan 8 na ayyukan da ba su yi ba.
Rahotanni sun ce tun da farko an zuba wa 'yan kwangilar dala miliyan 11 a ƙarƙashin wani shiri a wurare 19, amma kuma baki ɗayan aikin da suka yi bai wuce na dala miliyan 5 ba. Baya ga wannan matakin, gwamnatin Ghana ta kuma soke kwangilar da aka baiwa waɗannan kamfanoni. Yayin da al'ummar Uganda ke shirin fara kaɗa kuri'a a zaɓen shugaban ƙasa a wannan safiyar, ana ci gaba da zaman ɗarɗar saboda yadda aka baza jami'an tsaro a sassan ƙasar. Mutane takwas suke takara a zaɓen na wannan rana da suka hada da shugaban ƙasar mai ci Yoweri Museveni mai shekaru 81, wanda ke cikin shugabannin Afirka da ke yi wa takwarorinsu shagwaben cewa sun makale a kan karagar mulki, sai gashi yana takara a karo na bakwai. Rukayya Abba Kabara ta haɗa mana wannan rahoto.
Shugaban ƙasar Museveni ne ake ganin yana da babbar damar lashe zaɓen kasancewarsa akan karagar mulki da kuma yadda ya maka babban ɗan adawarsa Bobi Wine a zaɓen da ya gabata da ƙasa. Bobi Wine mai shekaru 43 shine babban ɗan adawar Museveni a halin yanzu, wanda mawaƙi ne kafin daga bisani ya juye zuwa ɗan siyasar da ake ganin yana da farin jini a ƙasar. A zaɓen Uganda da ya gabata, Bobi Wine ne ya zo na biyu duk da matsin lamba da ya samu daga gwamnati kwatankwacin wanda yake samu shi da magoya bayansa a halin yanzu. Sauran 'yan takarar da za a fafata da su yau a akwatin zaɓe sun haɗar da Frank Bulira da Robert Kasibante da Joseph Mabirizi, sai Ndala Mafabi da Mugisha Muntu da kuma Mubarak Munyagwa. Sanannen ɗan adawa Kizza Besigye, wanda ya yi takara da Museveni har sau huɗu, bai samu damar takara a wannan karo ba saboda yanzu haka yana gidan yari sakamakon hukunci da aka yanke masa bayan samun sa da laifin cin amanar ƙasa.
To, wata kotu a arewacin Burundi ta ɗaure wakiliyar kafar labarai Nova Burundi Sandra Muhoza hukuncin zaman gidan yarin shekaru 4 tare da tare 200,000 na kuɗin Burundin bayan ta same ta da laifin cin amanar ƙasa da neman haddasa rikicin ƙabilanci. Ana kallon hukuncin a matsayin mai sauƙi idan aka kwatanta da wanda aka yanke mata a watan Disambar bara, kuma da wannan kotun ta tabbatar da laifin da ake zarginta da aikatawa. To, a yayin da ƙasar Farisa wato Iran tallashi takobin mai da martani mai ƙarfi idan Amurka ta kuskura ta kai mata hari. Rahotanni na nuna cewar Amurka na ci gaba da kwashe jami'anta daga sansanonin sojinta da ke yankunan Gabas ta Tsakiya. Wannan na faruwa a yayin da ƙasar Iran ta gargaɗi makwabtan ƙasashen cewa matuƙar Amurka ta kai mata hari, to za ta tarwatsa duk wani sansanin sojin da Amurka ke da shi a waɗannan ƙasashe. Faruk Muhammad Yabo ya haɗa mana wannan rahoto.
Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ambato wani babban jami'in sojin ƙasar Amurka da ba bayyana sunansa bana cewa ƙasar Amurka ta kwashe sojinta da wasu muhimman kayan aikinsu a sansanonin sojin Amurka da ke a yankuna da dama na yankin Gabas Tsakiya, bisa sashin cewa ƙasar Amurka za ta afkawa ƙasar Iran a tsakiyar dare. To sai dai abin da ya bawa duniya mamaki shine yadda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya fito yana bayyana cewar ya samu rahoto daga kwakwaran majiya cewa Iran ta dakatar da kisan masu zanga-zanga, don haka za su ɗan dakata su gani. Iran dai ta bayyana wa duniya cewa duk barin bakin da Donald Trump ke yi, suna kallon shi ne tamkar rufin ɗoyin 'yan bori, domin matuƙar Amurka ta yi gangancin kaiwa Iran hari, sun ɗaura aniyar kawar da ƙasar Isra'ila a doron ƙasa. To sai dai daga bisani an ga yadda ƙasar Iran ta ba da umarnin sake buɗe sararin samaniyar ta bayan rufe shi na ɗan lokaci, tare da kashedin cewa jirage su ƙaurace wa yankin saboda gudun kar ta faru.
To, Saudiya ta tabbatar wa Iran cewa ba za ta taɓa bari a yi amfani da hanyoyinta na sama ko ƙasa wajen kai mata hari, kamar yadda majiyoyi biyu suka sanarwa kamfanin dillancin labaran AFP. A jiya Laraba, Amurka ta gargaɗi jami'an diflomasiyya ta da ke Riyadh da su yi taka tsantsan. Iran da Saudiya sun kasance manyan abokan gaba inda har ta kai ga kai su ga katse alakar diplomasiya tsawon shekaru 7 kafin su dawo da ita a shekarar 2023 bisa jagorancin China. Ni Azima ta sake dawowa.
Ta gaishe ka, Malam Umar. Bayan wasannin gab da na ƙarshe da suka gudana a daren jiya da kowace ƙasa ta san matsayinta tsakanin ƙasashen huɗu da suka fafata a ita wannan haɗuwa. Zuwa yanzu wasanni biyu tal suka rage a ita wannan gasa ta cin kofin Afirka ko kuma AFCON, wato wasan ƙarshe haɗuwar Atlas Lions ta Morocco kenan da Teranga Lions.
Wato tawagar Senegal. Sai kuma wasan masu neman gurbin na uku da za a kara tsakanin aski ya zo gaban goshi, wanda za a kara tsakanin da Paris ta Masar da kuma Super Eagles ta Najeriya. Sai dai hankula sun fi karkata kan wasan ƙarshe na Morocco da Senegal a ranar Lahadi. A matakin Afirka dai, ƙarƙashin jadawalin FIFA, Morocco ce ta ɗaya biye da Senegal, wanda ke nuna cewa za a yi haɗuwa ne tsakanin mai riƙe da mataki na ɗaya da kuma ta biyu. Kenan komai zai iya faruwa a wannan karawa ta ranar Lahadi. Amma idan muka duba tarihin haɗuwa tsakanin tawagogin biyu, wato Atlas Lions da kuma Teranga Lions, za mu ga cewa a cikin haɗuwa shida ta baya-bayan nan da suka yi da juna, Morocco ce ke kan gaba, inda ta yi nasara a wasanni huɗu daga cikin shidan. Ita kuma Senegal ta yi nasara a wasa ɗaya, yayin da suka yi can jaras a wasa guda. Kuma a wannan haɗuwa alƙalma sun nuna cewa an rata ta kwallaye har guda 13 a tsakaninsu, inda Senegal ta zira kwallaye uku yayin da Morocco ta zira kwallaye 10.
To kin ga da wannan hasashe, ko shakka babu za a iya ce
cewa Morocco ta fi hawa kan setin yiwuwar talashi.
To amma kuma sai an buga
ba za a san waye zai nasara. To Malam Umar, bari mu duba wasan masu neman gurbin na uku kuma tsakanin Najeriya da Masar, wanda zai gudana a ranar Asabar 17 ga watan da muke, wato kwana guda gabanin wasan ƙarshen. Ƙasashen Morocco da Senegal ne dai suka doke Masar ɗin da Najeriya. Sai dai tawagogin biyu ba za su baro Rabat ba har sai sun doka wannan wasa na neman na uku, wadda ta yi nasara kuma za ta tsaya don karɓar lambar yabo da girmamawa.
Ai akwai kuɗaɗe masu gwaɓi
sosai, har ga waɗanda ma aka cire a matakin farko. To ba a ɗauki dogon lokaci ba Senegal ta yi waje da Masar a wasan su na jiya, sai dai Morocco ta sha matuƙar wahala gabanin iya nasara kan Najeriya. Lamarin da ke nuna cewa akwai aiki babba a gaban tawagar Masar matuƙar tana son nasara kan Najeriya.
Aikin ji ko shi Garba Lawal tsohon da aka zanta da shi, kin ji irin bayanin da ya yi.
Wannan haka yake. To idan masu sauraro na bibiyar wannan gasa, za su ga cewa ƙasashen biyu na Masar da Najeriya su ne fa suka zo na bibbiyu a makamanciyar gasar biyu da suka gabata. Wato a shekarar 2019 kofin ya kwafshi daga hannun Masar a wasan ƙarshe, inda Senegal ta lashe. Haka zalika Najeriya a 2023, wadda ta rasa kofin a hannun Ivory Coast a wasan ƙarshe. Wasu na da ra'ayin cewa a halin da ake ciki, tawagar ta Najeriya ko kuma Super Eagles ta yi wa tawagar ta Masar zarra nisa ba kusa ba.
To a gaida Azima. To yanzu kuma haka wannan gasar ta AFCON za mu sake leƙawa a Morocco tare da Michael Kuduson.
Tun daga usur ɗin farko zuwa ƙarshen wasa, dubban magoya bayan Morocco sun cika filin wasan suna ta rera waƙa da ihu ba ƙaƙƙautawa, abin da ya ba 'yan wasan Atlas Lion ƙarfi da ƙwarin gwiwa. Bayan kammala wasan, kocin Morocco Walid Regragui ya yaba magoya bayan.
We don't want a repeat of 2000.
Muna so mu murmure, ba ma so mu faɗa tarko kamar yadda ya kasance a shekarar 2004. Magoya baya sun taimaka, su suka ci mana wannan wasa.
Who win it for us.
A ɓangaren Najeriya kuwa, wasan ya kasance mai matuƙar ƙalubale duk da jajircewa da ƙoƙarin da 'yan wasan Super Eagles suka nuna. Sun sha wahala saboda matsin lambar da hayaniyar magoya bayan Morocco ta haifar. Ɗaya daga cikin magoya bayan Najeriya, Ilyasu Barnabas, ya ce wasan ya yi kyau, sai dai yana da ƙorafi.
A gaskiya wasa ta yi kyau a yau, in za faɗa gaskiya, wasa ta yi kyau, kuma pressure ya yi yawa. Pressure ya yi yawa, kasan suna da akwai fans ɗinsu, kuma fans ɗin nan gaskiya ta tsaya ma 'yan wasan.
A ɓangaren magoya bayan Morocco kuwa, an bayyana wasan a matsayin mai ƙayatarwa, inda wani mai goyon bayan tawagar ƙasar ya ce duk da matsin lambar, wasan ya kasance mai cike da armashi da kyan gani, inda ya ce: "Wasa ne mai kyau, mun ji daɗi, ko da yake akwai matsin lamba sosai, mun ji daɗi. Hakan ya nuna Afirka za ta iya samar da wasa mai armashi." A ƙarshe dai muryoyin dubban magoya bayan Morocco ta rinjaye ta 'yan Najeriya, yayin da Morocco ke ci gaba da burinta na ɗaga kofin AFCON a gaban al'ummarta. Daga birnin Rabat, Morocco, Mike.